Alaƙa da tashar Waru da TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe. 'Yan bindiga sun sace shugaban jam'iyyar APC a wata jiha da ke Najeriya. Ƙaƙa ƙara ƙaƙa, ku biyo mu a cikin wannan rahoto don jin yadda al'amarin ya kasance. Idan wannan ne zuwanka na farko tashar Waru da TV 24, tasha ce da ke farauto muku labarai da al'amuran yau da kullum da ke faruwa a Najeriya da ma ƙasashen duniya baki ɗaya. Kar ku manta da danna mana subscribe don samun labaran mu a koda yaushe. 'Yan bindiga sun yi awon gaba da shugaban jam'iyyar APC da ke jihar Imo a kudancin Najeriya. Leadership ta rawaito cewa 'yan bindigar, waɗanda ake zargin makiyaya ne, sun biyo sawunsa ne har gida a wasu motoci guda biyu, inda suka dinga harbe-harbe don su firgita mutane. Wata majiya wadda ta buƙaci a sakaye sunanta ta ce 'yan bindigar sun kamo Elelium ne. Daga nan suka tura shi cikin motarsu ta ƙarfin tsiya suka ranta a nakare, inda daga nan suka ci gaba da harbe-harbe. A cewar majiyar, tsoro ya mamaye zukatan al'ummar yankin, inda har yanzu 'yan bindigar ba su tuntuɓi iyalansa ba. Sace shugaban jam'iyyar dai na zuwa ne bayan kwanaki kaɗan da hallaka wani kaftin ɗin soja wanda ya kasance na hannun daman gwamna Hope Uzodinma, wanda shi ya kasance shugaban yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa na wannan jiha. Da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto. Kar ku manta da danna mana subscribe don samun labaran mu a koda yaushe.